So ka ga irin yadda za a iya ƙulla mana sharri na rayuwa.
Subhanallah.
Ɗaya kenan. Na biyu, wata rana mun taɓa tafiya tour.
Kibla FM.
Mun tafi tour da Sheikh Bala Lau da Farfeso Pakistan da darakta namu na social media, ana ce masa Ibrahim, da wani ana ce masa Idris Lau, wato kamar yana cikin jami'anmu na ƙungiya, amma dan uwa ne a wajen shugaba. Muka je muka halarci wani taro da aka yi da su Sarkin Musulmi da waye Abu Dhabi a kan abin da ya shafi polio a lokacin. Bayan mun gama taron, muka wuce Saudiya, muka yi umra. Daga nan muka wuce Egypt, muka je Masar, muka je akwai wata university za mu je mu ziyarta a ƙoƙarin shugaba da ya za mu sama wa yara abin da scholarship. Muka je Azhar, muka ziyarci ɗaliban mu 'yan Najeriya da suke jami'ar Azhar. Muka wuce Iskandariya, Alexandria kenan, muka je aka ziyarci ɗalibai. Ka san me yake faruwa?
No.
Ina dawowa mun zo airport, sai ga wani saurayi musulmi ɗan Najeriya ya zo, shi ke ja mana jakunkuna, shi ke taimaka hidima. Ba mu san shi bai ce ai ba ku san mu ba, akram kallah, ai mun san ku, Sheikh wani duk ya kira sunayen mu. Bayan mun gama sai ya ce mun, da Allah malam, akwai abin da nake so gaya maka. Nace masa menene? Ya ce ni ina zaune a nan Egypt ne, kuma ina yin sana'a ne ta canji, Bureau de change, canja naira zuwa kuɗin
wani kuɗi daban,
zuwa dola, dola zuwa kuɗin Egypt, haka ne. Ya ce kuma muna yi wa ɗalibai sauƙi da marasa lafiya in sun zo asibiti. Mu kuma ta nan muke ba addini gudunmuwa. Na masa addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Sai ce mu akwai ƙarina wanda muke harkar tare da shi, amma shi yana Abuja yanzu haka, yana airport na Abuja yana jira. Akwai kuɗin da zan tura masa, $30,000, dala 30,000. Na rasa wani amintacce zan samu in bashi ya kai mishi. To daga ka sai hankali na ya kwanta, zan tura masa number ka, don Allah ga wannan dala 30,000, sai ka je sai ka bashi. Da ya fara da ce, a to abu ne mai kyau, amma sai dai akwai matsala. Ya ce mene? Sai ka san mu ba ma saba doka. Doka ce kuɗi idan ya kai $10,000, to idan za ka yi tafiya da shi dole sai ka yi declaring a airport, a wajen custom. Na ce da zan baro Najeriya bai yi declaring cewa zan shigo nan ƙasar da $30,000 ba. Da na shigo nan ƙasar bai yi declaring cewa na shigo da $30,000 ba. Yanzu kuma sai a gane da $30,000 zan shiga Najeriya. In tsautsayi ya sa jami'an tsaro suka gani, laifi ne babba, wannan is a capital offense. So duk abin da ya saba doka ba ma yi. Da na san da wannan, to da sai mu bi ka'ida da ya kamata a bi. Yanzu ko babu dama mu bi wannan ka'idar, saboda na riga na shigo ban yi declaring ba, babu yadda za a yi da karɓa. Ya matsa ya matsa, na ce masa a mu doka ne ba ma karɓa. Ya ce to shi ke da haƙura. Ka san me ke faruwa? Muna shiga airport wajen screening, sai ga jami'an tsaro sun zo.
Subhanallah.
Who is Muhammad Kabir? Aka ce masu su gani. Suna zuwa suka kama ni. Ina jakata? Aka ce ga ta, suka ɗauki jakar. Na ce menene? Aka ce ana tuhuma ta da money laundering. Na ce how? Aka ce yes. Na shigo da akwai kuɗi a hannuna $30,000. Suka faɗi exact amount. Na ce ni babu 30,000 tattare da ni. Ƙarshe aka ɗauke ni aka yi wani ɗaki a cikin airport ɗin, jami'an tsaro sun zagaye ni.
Kibla FM.
Aka caje ni daga sama har ƙasa.
Subhanallah.
Abin da nake da shi $500.
Allah Akbar.
Sai ɗan wani kuɗi na Najeriya da bai ma kai $100 ba. Jakata sai da aka yi kamar za a yayyaga ta. Ba wani lungunta da sakonta da ba caje ba. Babu. Sai suka za suna kallon juna, suka ce lallai mun samu wrong information.
Allah Akbar.
Don Allah I should pardon them. Na ce a ba matsala, ai mu mukan ba security haɗin kai. We are always ready to cooperate with security. Saboda idan babu security da wannan airport din babu ita yanzu. Ni ma ba security da ban zo ba. Suka tsaya suna mamaki. Ƙarshe muka kamo hanya Na dawo na shiga jirgi, kin yi kaɗan da ma jirgin ya tashi ya bar. Ashe wannan kuɗi da aka bani set up ne. An ba jami'an tsaro leakage, gani nan zan shigo da kuɗi. A lokacin abin da suka shirya, da an kama ni daga kuɗin, to shikenan, sai a ce dama ina karɓo kuɗi daga wajen Mursi. A lokacin Mursi yana shugaban Egypt, kuma ana rigima da shi a duniya. Sai a je daga wajensa nake karɓo maƙudan kuɗi, ina zuwa Najeriya ina sponsor ɗin yan Boko Haram. So ashe abin da aka shirya ke.
Allahu Akbar.
Allah maɗaukin sarki kawai ya bani, har na kai kamar in ji tausayin yaro ya karɓi kuɗi. Wata zuciya ta ce no, alhaƙu haƙu ayyuta ba. Kullum daure kai abin da shi ne daidai. Na ce masa kawai ba zan karɓa. Yadda yaron ya nuna mun Allah ya nuna mana Allah yake, zaka ga yaron zaka ɗauka baka taɓa ganin samari mai imanin sa ba. Ba shi zai baka mamaki ba. Bayan na sauka a Najeriya, custom da suka zo, sai wata ma'aikaciyar custom musulma ce, sai ta matso kusa da ni, ta ce, "Malam, ka ƙara dagewa da addu'a, addu'a ce ta tsallakar da kai a Cairo." Suna nan Najeriya har an ba su labarin me ke faruwa a can. Ta ce banda addu'a babu abin da zai iya tsallakar da kai, so ka ci gaba da addu'a, kar ka wasa da addu'a. Na ce mata na gode. Wanda ina faɗa maka tarko biyu kaɗai kenan da aka, wanda kowanne zai tafi da rayuwata ne.
Gaskiya ne.
To irin wannan sai in kai dare ina lissafa maka, wanda ko iyalai na ma ban ba su labarin, ba san da wannan labarin.
Allah akbar.